Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko muhimman kanunsu. Shugaba Tinubu ya naɗa sabbin manyan hafsoshin soji a Najeriya. Mai shari'a Bulkachuwa ta musanta wato kalaman mijinta. A labarin ƙetare kuwa, Sudan za ta samu taimakon dala miliyan 1,500 daga ƙasashen duniya. Sai kuma a fagen wasanni, inda Dani Alves ke fuskantar ɗaurin shekaru 12 kan laifin fyaɗe. To kanin labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu, mai karatu Suleiman Hassan. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da ritayar dukkanin hafsoshin sojojin ƙasar da Sifeta Janar na 'yan sanda, masu bayar da shawara, Controller Janar na kwastam da kuma maye gurbinsu da wasu nan take. Shugaba Bola Tinubu ya bayyana hakan ne cikin wata sanarwa ɗauke da sa hannun Willie Bassey, daraktan watsa labarai a madadin sakataren gwamnatin tarayya. Sabbin jami'an da aka naɗa sun haɗa da Malam Nuhu Ribadu a matsayin mai bayar da shawara kan harkokin tsaron ƙasa, Manjo Janar CJ Musa, babban hafsan tsaro, Manjo TA Lagbaja, babban hafsan sojin ƙasa, Rear Admiral EA Ogalla, babban hafsan sojojin ruwa, AVM HB Abubakar, babban hafsan sojin sama. Sauran sun haɗa da DIG Kayode Egbetokun, muƙaddashin Speta Janar na 'yan sanda, da kuma Manjo Janar EPA Odiang Deye, babban hafsan bincike akan harkokin sirri. A ranar Alhamis 22 ga watan Yunin shekarar nan ta 2023 ne ake sa ran shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai tashi zuwa Paris, babban birnin ƙasar Faransa, inda zai gana da sauran takwarorinsa na ƙasashen duniya waɗanda ake sa ran za su tattauna kan wato rattaba hannu akan wata sabuwar yarjejeniyar tattalin arziki ta duniya da ake kira Global Financial Pact a Turance. Yarjejeniyar za ta baiwa ƙasashe masu raunin tattalin arziki fifikon kasancewa kan gaba wajen samun tallafi da kuma zuba jari. Ƙasashen da ke cikin wannan rukuni su ne ƙasashen da suke kan gaba wajen fuskantar matsalolin sauyin yanayi da na makamashi. Kana sun kasance ƙasashe da suka fi jin raɗaɗin annobar COVID-19. Wata sanarwa daga ofishin mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan ayyuka na musamman Dele Alake ta ayyana cewa shugaba Tinubu zai halarci taron kolin na wuni biyu daga ranar Alhamis zuwa Juma'a 23 ga watan Yunin nan na shekarar 2023. Ana sa ran shugaba Tinubu dawowa gida Najeriya a ranar Asabar 24 ga watan Yuni bayan kammala taron. Tsohuwar shugabar kotun ɗaukaka ƙara ta Najeriya mai shari'a Zainab Bulkachuwa ta musanta kalaman da mai gidanta ya yi na cewa ya yi amfani da damarsa wajen nemawa abokan siyasarsa sanatoci alfarma lokacin da take aiki a matsayin alƙaliya. Cikin wata gajeruwar sanarwa, mai shari'a Zainab ta ce cikin tsawon lokacin da ta kwashe tana aiki bata taɓa yi wa wani mutum alfarma ba duk tsawon shekaru 10 da ta kwashe tana aiki a zaman mai shari'a. Tsohuwar shugabar kotun ɗaukaka ƙarar, wacce ta shafe shekaru 40 tana aikin shari'a, ta ce masu shari'a a ƙarƙashin jagorancinta za su iya bayar da tabbacin cewa bata taɓa tsoma baki akan 'yancinsu ba. Tun farko dai wani bidiyo da aka naɗa ya karaɗe ya kuma wato karaɗe shafukan sada zumunta ya nuna Sanata Bulkachuwa yayin da yake jawabin bankwana a cikin zauren majalisar dattijai, yana bayyana cewa wasu fuskoki a majalisar Sun nemi taimakonsa lokacin da matarsa take shugabantar kotun ɗaukaka ƙara ta ƙasa. Hukumomi a jihar Kano sun ƙaddamar da dokar ta ɓaci game da satar waya da kuma wasu manyan laifuka da ake aikatawa a birnin jihar. Kafofin yaɗa labarai sun bayyana cewa Majalisar Dokokin Jihar ta nuna damuwa kan matsalolin satar waya da sane da shan miyagun ƙwayoyi da ma waɗansu laifuka da ke barazana ga zaman lafiya a jihar. A wata muhawara da shugaban masu rinjaye na majalisar ya gabatar, 'yan majalisar sun amince kan cewa akwai buƙatar gaggauta magance matsalar kafin ta yi ƙamari. Majalisar Dokokin ta kuma amince da wani ƙuduri da ya buƙaci gwamnatin jihar ta ɗauki dukkan matakan da suka kamata domin hukunta waɗanda aka kama da laifi. Shahararren attajirin Afirka nan Aliko Dangote ya yi asarar kuɗi kimanin dala biliyan 4 da miliyan 120, wadda hakan ya biyo bayan rage darajar kuɗin naira da gwamnatin Najeriya ta yi. Asarar da Dangote ya yi ta sanya a yanzu ya dawo mataki na biyu a jerin attajirai a nahiyar Afirka, inda ɗan kasuwar Afirka ta Kudun nan Johann Rupert ya maye gurbinsa a matsayin na ɗaya. A cewar mujallar Forbes, Rupert ya mallaki dala biliyan 12, a yayin da shi kuma Dangote ya mallaki dala biliyan 10 da miliyan 800 a yanzu. Masana na danganta rage darajar kuɗin naira da gwamnatin Najeriya ta yi a matsayin tushen hasarar da wasu 'yan kasuwar Najeriya suka yi, ciki har da Dangote da kuma mamallakin kamfanin BUA Abdul Samad Rabiu da ya yi asarar dala biliyan 2 da miliyan 730 da sauransu. Sai dai ana ganin da zarar matatar man Dangote da ke yankin Lekki a jihar Legas ta fara aiki gadan-gadan, attajirin zai sake maye gurbinsa na baya. To a labarin ƙetare kuwa, ƙasashen duniya sun yi alkawarin bayar da dala miliyan 1,500 don taimakawa Sudan da faɗa da tashin hankali ke ɗaiɗaita ta cikin hanzari. Rahotanni sun ce fiye da mutane miliyan 2.500 ne yaƙi ya tilasta wa yin gudun hijira daga Sudan. Ƙasar Jamus da ke sahun waɗanda suka shirya taron neman tallafin a Geneva ta ce za ta ba wa Sudan miliyan 200 na euro kan wato kafin nan da shekarar 2024, yayin da ƙungiyar Tarayyar Turai ta yi alkawarin bada euro miliyan 190. Wannan yana nufin cewa kaso ɗaya cikin biyu na jimillar kuɗin da hukumomin agaji suke buƙata kawai za a iya samu domin tallafa wa 'yan Sudan miliyan 25 da ke dogara kan taimakon jin ƙai. Taron agajin ya gudana ne a daidai lokacin da yarjejeniyar tsagaita wuta na kwanaki 2 a Sudan ta fara maido da kwanciyar hankali a birnin Khartoum. Rahotanni sun nuna cewa an daina kai hare-hare ta sama a babban birnin na Sudan, inda miliyoyin mazauna ke rayuwa a ƙarƙashin tsananin zafi. Fiye da mutane 2,000 ne suka mutu a cikin watanni 2 da aka kwashe ana yaƙi tsakanin Janar Abdul Fattah al-Burhan da Janar Muhammad Hamdan Daglo. To a labarin wasanni kuwa, tsohon ɗan wasan baya na Barcelona Dani Alves na iya fuskantar ɗaurin shekaru 12 a gidan yari bisa zarginsa da fyaɗe a wani gidan rawa na ƙasar Spaniya. Ana sa ran za a gudanar da shari'a kan zargin tsakanin watan Oktoba ko kuwa wato ko kuma Nuwambar wannan shekara. Tun a ranar 20 ga watan Janairu ne dai ake tsare da Alves bayan da wata yarinya 'yar shekaru 23 ta yi zargin ya yi mata fyaɗe a wani gidan rawa. Alves ya musanta zarge-zargen da aka yi masa, inda ya ƙi amincewa da buƙatar ko kuma kotu ta ƙi amincewa da buƙatarsa ta neman ba da belinsa, kuma ya ci gaba da kasancewa a tsare a gidan yarin Bryans 2 da ke Catalonia. A fagen hada-hadar 'yan wasa kuwa, a yanzu haka Harry Kane ne ɗan wasa lamba ɗaya da Paris Saint-Germain ke son saye a bazaran nan mai zuwa bayan da Lionel Messi ya tafi. Arsenal ɗin ta baiwa ɗan wasan nata na tsakiya ɗan Ghana Thomas Partey damar sauraron tayin tafiya gasar Saudiya. Shi kuwa ɗan wasan tsakiya na Manchester City da Jamus Ilkay Gundogan Ya ce Borussia Dortmund ta tuntuɓi wakilinsa, amma ya ce batun komawa wasa Jamus baya cikin tsarinsa a yanzu. Ta wannan rahoto na wasanni kuma shine ya kamu ƙarshen labaran da muka yi wa mai kallo tanadi a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV da ke birnin Jos ɗin jihar Plateau a tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya. Amma kafin mu sallama da ku, kamar yadda muka saba tunatarwa, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu domin kallonsa a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu, duk at Unity FM TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman dukkanin tawagar da ta tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin da wayoyin hannunku, Bashir Musa shine ya tace labaran, ni Suleiman Hassan da na karanto nake mana fatan alheri, mu kasance lafiya.
Please pay attention. It starts from the foundation. Everybody needs somebody. You turn a blind eye and care nothing less. Say it's just business, all about the money. You are so unbothered as long as they pay. Say it's just business, all about the money. You know they're on a fast lane, but you've got business to run. So you look away, you look away the other way.
It concerns me, it concerns you. It dey kill love, it dey kill dreams. It dey land people for jail. War against drug abuse.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje.